Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji abubuwan da suke faruwa a halin yanzu a tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda mutane da yawa a halin yanzu sun kasa gane me yake faruwa tsakanin ƙasashen. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai dangane da al'amuran da suke faruwa a yanzu haka. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za ka ji wani saƙon gaggawa wanda ya kamata a ce in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin, domin a halin yanzu mai sauraro, maganganun da muke maka, wasu al'amura suka nema su ɓarke tsakanin Nijar da Mali da Burkina Faso. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu haɗin kan da aka sani a tsakanin Nijar da Mali da Burkina Faso haɗin kai ne wanda har ta kai ta kawo cewa a yanzu haka za su fara amfani da kuɗi ɗaya. Kamar yadda a yanzu haka haɗin kansu yana matuƙar hargitsa mutane da yawa, kamar yadda babu wanda ya san irin haɗin kan da yake tsakaninsu, domin mutane da yawa suna yaba musu yadda suke haɗin kai, sai dai kuma wasu da yawa ba sa jin al'amuran da suke faruwa a tsakaninsu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, wannan lamarin ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso ya tsaya ya saurara, domin zai masa matuƙar amfani. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai, ga cikakkun rahotannin nan, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ɗaruruwan matasa a Mali sun gudanar da zanga-zanga a gaban ofishin jakadancin Algeria da ke birnin Bamako da yammacin jiya Talata domin nuna adawa ga take-taken fadar mulki ta Algiers, wato wadda mahukuntan Malin ke zargi da kakkaɓo wani jirgi maras matuƙi mallakin ƙasar a ƙarshen watan Maris. Masu aiko da rahotanni sun ce masu zanga-zangar tare da rakiyar 'yan sanda sun yi ta rera take na nuna ƙyama ga Algeria, wadda suka bayyana a matsayin 'yar ta'adda, tare da ƙarfafa gwiwa ga haɗakar ƙasashen ƙungiyar AES ta yankin Sahel. Wannan takaddama tsakanin Bamako da Algiers dai ta ɗau ɗumi a baya-bayan nan, lamarin da ya kai ƙasashen ga yi wa jakadansu kiranye tare da rufe sararin samaniyarsu. Dama dai a 'yan shekarun nan Mali na zargin Algeria da kusanci da ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke tada zaune tsaye akan iyakokin ƙasashen biyu. Sai dai ko da a jiya Talata, a cikin wata sanarwa da ta fitar, fadar mulki ta Algiers ta yi watsi da waɗannan zarge-zarge. Yanzu kuma shirin zai nufi Jamhuriyar Nijar, inda hukumomin gundumar Gaya suka ɗauki mataki na soma gyaran digi na bakin ruwan Isa a wani mataki na kare al'umma da kuma gonakai daga matsalar ambaliya wadda kusan a duk shekara ake fuskanta a wannan yanki kuma take haddasa gagarumar barna. Wakiliyarmu da ke Gaya, Ramatu Isa Wanke, ta duba mana roman wannan aiki, ga kuma rahoton da ta aiko mana.
Kusan kowace shekara a lokacin damina, al'umma masu rayuwa a kusa da kogin Isa na shiga cikin zulumi da zarar damina ta kai, saboda yadda madatsu na bakin ruwa suka zama ba su da wani karko, wanda wannan ya sa wani lokacin sai al'umma sun haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen yin gyaran da bai taka kara ya karya ba. Kwamandan Musa shine gwamnan ƙaramar hukumar Gaya mai riƙon ƙwarya.
On voit avant pour vraiment se déplacer
Ya ce, a da ko tafiya za ka yi daga Gaya zuwa garin Dole wani babban aiki ne, yanzu ko tafiyar kilomita 34 za ka iya yin shi ba tare da wata matsala ba. Kana madatsun ruwan na taimakawa wajen kare gandari-gandari ta kowane ɓangare.
de chaque côté.
To ko a shekara ta 2022 zuwa 2023 dai sai da ƙarfin ruwan sama ya datse madatsun ruwan tare da haddasa ambaliya a cikin gonakai da ma ƙauyuka. Kuma mai martaba sarkin Gaya Roman Musa Gani ya ce kusan shekara fiye da 30 kenan da manoma ke fama da irin wannan matsalar.
Digicin shine ke hana ruwa gudu, ba sai me hana ruwa gudu, digicin nan shine ya hoshe fiye da shekaru da dama. Manoma na wahala, ba su samun aiki yadda suke so. Me alhamdulillahi yanzu an ɗauka kaman tun shekara 33 zuwa yanzu, kaman 91 zuwa yanzu, manoma ba su taba jin daɗin aikin bana ba. Paske digicin ya hoshe inda ruwa Isa yake shigo cikin fadama. Paske kwanakin baya, shekarun baya, ana ba 'yan kwangila kamar 'yan siyasa kenan. In mutum sun zo kwana 2, kwana 3, a ce aiki ya kare, ashe an canye kuɗi. Me yanzu wanga kowa ya gani abun da ya ba da.
Yanzu haka dai an kammala kusan kashi 80 daga cikin 100 na aikin gyaran madatsun ruwan, kuma tun a bana dai kiyasi ya nuna cewa an samu bunƙasar noman rani daga matasa maza da mata, lamarin da ya sa yankin ya bunƙasa a fannin cimaka da kuma kayan lambu. A cewar Asman Yakuba, wakilin zauren manoma a yankin Gaya, amfanin da manoma za su samu nan gaba kaɗan idan har an kammala wannan aikin yana da yawa sosai.
Gaskiya Hajiya, irin taimakon da zai kawo mana babban taimako ne, saboda lokacin da duk nan ya kwashe, to lokacin da mutane ba su sa ma shinkafa wajen nan ne, saboda lokacin nan da zaran damana ya kai ruwa, ruwa dai ne zai shigo. Gaskiya babban ci gaba ne in an ka gyara gandarin nan wallahi.
Ana sa ran wannan matakin da gwamnatin ƙasar ta ɗauka zai kawo sauyi sosai tare da inganta harkokin noma.
To yanzu kuma sai rahotonmu na kundin 'yan mata. Wata budurwa a jamhuriyar Nijar ta rungumi aikin zanen taswira ta hanyar amfani da fasahohin zamani, musamman ma irin manhajoji da ake amfani da su a ƙasashen da suka ci gaba. Batun da ya sa ta yi fice a wannan fage, har ma hukumomi a ƙasar da ma na ƙasashe makwabta ke janyo ta don ta horas da 'yan uwanta matasa. Wakiliyar kundin 'yan mata da ke birnin Yamai, Mushtahidatu Isa, bisa sa idan Gazali Abdu Tasawa, ta haɗa mana rahoto akan wannan matashiya.
Malama Fatima Alhair, wacce ke yanzu haka karatu a fannin ilimin labarin ƙasa wato geography a jami'ar birnin Yamai, ta yi fice a fannin ilimin zana taswira a fanni daban-daban ta hanyar amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa wato cartographie numérique a Faransanci. Kuma ta fara da bayyana mana muhimmancin wannan ilimi ga ƙasa a wannan zamani.
Taswira ana amfani da ita a fannin daban-daban. Alal misali, ana iya a yi taswira da za ta nuna adadin gidajen likita ko duk gidajen sai da magani a cikin birnin Yamai. Kuma za ta iya ta nuna unguwanni da akwai da yawa da unguwanni da akwai kadan. Shi ne zai sa idan gwamnati tana so ta gina sababbi, za ta sani inda ya dace a gina sabbi. Alal misali, in matasan nan sun samu horo, taswira tana iya ma taimakawa, tana iya taimakawa fannin tsaron ƙasa.
Fatima Alhair na zama ɗaya ɗayar mace da ta kai matakin kasancewa ƙwararra a fannin ilimin zana taswira ƙasar Nijar baki ɗaya. Ta kuma bayyana dalilinta na rungumar wannan fanni na ilimi duk da wahalhalun da ke tattare da shi.
Na farko, na zaɓi yin wanga aiki na taswira ne tunda na gani a nan Nijar babu mace da take nan gaji shi da na fara shi. Tunda aiki ne da akwai wahala sosai, sai an ta cikin dajujjuka, an hau duwatsu, akwai wahala sosai. Na biyu, ina so in gwada ni da mata ma suna yi su yi Irin waɗanda aiki da maza suke yi, musamman harkan kwamfuta.
Kasancewar ta mace ta farko ƙwararra a fannin wannan ilimi na zana taswira, Fatima ta ce ta samu ɗaukaka babba a cikin da wajen ƙasar Nijar, inda ake gayyatar ta tana horas da matasa maza da mata wannan ilimi na zana taswira.
Aikin taswira, alhamdulillah, ya kawo min ɗaukaka daban-daban. Na farko dai, gwamnatin Nijar ma ta san da zamana. Ana doka ni ina zuwa bangarori ina ba matasa horo. A cikin ba Nijar kadai ba, a cikin ƙasashen Afirka ana gayyata ta ina ba matasa horo. Misali, na je ƙasashe Afirka kamar Burkina Faso, Kigali, Rwanda, Cote d'Ivoire, suna da yawa.
Ko a baya-bayan nan gwamnatin Nijar ta baiwa Fatima, wacce tuni ta buɗe kamfanin nata mai suna Mabtik, kwangilar horas da matasa maza da mata guda 400 wannan fasaha ta zana taswira ta hanyar amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka bayyana ra'ayinka a dangane da yadda kake ganin cewa ya kamata a ce an ɓullo wa ƙasar Jamhuriyar Nijar ta yadda wasu maƙiya waɗanda suke faman kawo mata farmaki za su ji tsoro. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole za ka yaba wa ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso bisa irin namijin ƙoƙarin da take wajen taimakawa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kuma kai ma mai sauraro, a halin yanzu na san cewa dole za ka yaba wa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani bisa yadda yake iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo wa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ci gaba, wanda mutane da yawa su ma suna ganin cewa bajintar da shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake yi bajinta ce wadda ya kamata a ce an yaba masa, domin safe dare rana babban burinsa shine cewa ya ga ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta ci gaba. Sai dai wasu da yawa a halin yanzu babban burinsu shine ya ajiye mulkinsa a bawa tsohon hambararren shugaban ƙasar Nijar, wato Bazoum. To a yanzu haka a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanne fata za ka yi dangane da mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin? Kana da burin ya bar hannun mulkin soja ya koma gun farar hula, ko kuma baka buri? Ka rubuta mana a comment section. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.